Allah ya ba mu masu ƙaunar mu, masu ƙaunar mu, masu kishin mu, da ba mu da wanda bai san mu, duk abin da zai ba mu.
Rasa Kunya.
Kai kuma me ya kawo ka nan gurin? Ka zo gurin Maryam, ka zo gurin Ruki, ka zo gurin Ummi, duk kai kaɗai, mata uku ya zaka da su, kai duro ne?
Kafin ku fara faɗan maganar, ku fara yanke hukunci, ku fara tambaya ta me ya kawo ni nan.
Sha sha sha.
Zan muku hukunci gwargwadon yadda kuka yi min rashin mutunci.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ni wallahi na manta ma fa sallama babba wallahi. Ya haƙuri. Allah ba wani dan abu a hannu ka to hannu ka bana a tina daji.
Kai wani irin ɗa ne?
Wallahi turo na akai.
Shashashin banza, shashashin wani.
Amfanin zunubi romansa.
Rasa Kunya.
Ƙarya kake mai magani na wallahi.
Ya kuke wa dariya?
Kai ya aka yi kasan kai muke wa dariya.
To bari ki jin ga miki tsohuwa, ki jawo ɗanki kunne kar in sake wucewa ya min ɗan kira. Idan ba haka ba duk abin da na ga dama.
Ina so a yi min budurwa ne wadda in dinga zuwa sauran gidansu da dare in dinga yin fira.
Ka ji mana mutunci, mu taho muna tafiya mu ce mu ka ce ba mu ba, ka kira mu ka ce ba mu ba.
Jin makoshi ji fa ina ni ina wannan ya. Kai wannan yaro kai kai.
Hakkin maƙwabtaka dama na zo sauke ni.
Rasa Kunya.
Kana wani fuzge-fuzge, kana wani.
Ni ai ban ga lokacin yin sallama ba baba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Rasa Kunya.
Duniya ta maka atishan kanwa, shi ne zaka ce zaka yi aure da ni.
A'a. Kawai lokacin da zuciya ta raya mana muna son abu ta sha'ani, kawai ki shirya ko da yaushe cikin shiri, ki shirya mu fita mu je mu gaida uwar ɗaki na mandiya shakiya. To me in kin jiyo kanshi kin san Allah billahi azim ke ko tsohon ciki ne da ke aka ce in na baki zaki haihu su mulkalau, ba zan baki ba ma kira majaluniya.
Rasa Kunya.
Ana son ki wata magana, kin ji ko?
Ba na faɗa miki ba aikin shi. Ai na faɗa miki aikin shi kamar yankan wuƙa ne.
Za ta ɗaure ka daga sama har ƙasanka.
Rasa Kunya.
Ki faɗa har digiri sai kin yi da digirgir.
Wallahi dai amai kai ni ko da rashin.
Rasa Kunya.
Inna
Mu muke razana ƙato, mu razana ƙato a ƙaramin mara mutunci kawai.
Baba, baba maciji.
Rasa Kunya. Sai ku subscribe ku danna mana karawa DZ Hausa TV, a nan ne kadai wannan shirin zai riƙa zo muku.
Ɗan Dauda maciji.
Rasa Kunya.
To sai na kashe ki.
Dama matsalar mara gaskiya kenan. Idan har ya san yana aikata kuskure, da abu ya faru da shi sai ya fara zargi.
Mara gaskiya ko? Haka kika ce? Saurare ni.
Na shiga tarko da kaina, yanzu ba ni da wata mafita. Zan yarda da buƙatarta, zan aure ta, amma in ta yadda ta shigo gidana, baƙin ciki ne zai kashe ta.
Ƙoƙari yake ya ga bayana.
Wani irin abu kika aikata mai haka? Yake ƙoƙarin aikata haka kanki?
Ba abin da ne mashi, zargi ne kawai.
Waye shi?
Tela ne kawai.
Tela. To kafin ya ga bayan naki, ni ne zan ga bayansa. Saboda akan ki babu abin da ba zan iya aikatawa ba. Na ɗauka ma wani ne wanda ya da kansa, ashe tela ne ma banza bazara. In dai akan ki ne ba abin da ba zan iya aikata ba, don haka ki kwantar da hankalinki. Ba zan yadda wani abu ya taɓa ki ba, matuƙa ina raye. Ki daina damuwa.
Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Salma. Ramlat.
Ramlat, daga ina kike?
Na ɗan je unguwa ne.
Amma kika fito gidan nan ba wanda kika gayawa. Kin san kwana biyu na kina neman canja ɗabi'ar ki. Kuma kin ga wannan yawace ne kike mahaifinki ba ku taɓa daina ta da shi ba. Gara ki canja halin ki tun wuri.
Insha Allah na daina.
Ruhi uku ne, Soyayya kala tara ce, mai uku sau uku bai ɓata ba.
Na yi soyayya da 'yan mata da yawa, kuma duk na rabu da su ba tare da na ji wani a cikin zuciyata ba. Me yasa nake son ta da yawa? Me yasa nake son ta ita ba ta so na? Me yasa na kasa cire ta a cikin zuciyata? Kenan hakan na nufin ita ta daban ne a cikin mata? Rashin ganinta na kwana 2 gaba ɗaya na kasa samun sukuni? Hankalina ya tashi? Me hakan yake nufi?
Ruhi uku ne, soyayya kala tara ce, mai uku sau uku bai ɓata ba.
Na amince da duk buƙatunki, duk wani shirye-shirye da za ki je ki nan da sati 2.
Shirye-shirye kuma wani iri?
Gayyatar 'yan uwa da abokan arziki, da yin sababbin ɗinkuna, kama wajen shagalin biki, da duk waɗansu abubuwa da ya dace.
Duk wa'innan abubuwan da ka lissafo ana yin su ne a auren so da so.
Kenan ba so ba ne zai sake aure ni?
Me zai sa zuciyata ta soka? Sunan auren da za mu da kai shine auren rufin asiri.
Auren rufin asiri? To hali ban ga amfanin shi ba. Gwara kawai mu haƙura, tunda ba kya so na ni ma ba na son ki.
Ai za mu iya canzawa auren suna ya zama auren ƙi da ƙi, tunda dole ne sai an yi shi.
Dole? To me yasa ya zama dole? Za ki aure ni ne kawai don huce takaicin da na miki. To, da haka ba gwara ki faɗi kuno ba ne na biya ki.
Bari ka jin gaya maka, ka adana kuɗaɗenka saboda za su yi maka amfani nan gaba. Sannan kuma ka turo tsofaffinka su zo su samu mahaifina, sannan kuma idan za su zo su yi shiga ta mutunci saboda na san duk halin ɗaya ne.
Yarinyar nan ba ta iya magana ba, tana nuna wani isa da jiji da kai kamar wani umarni take bani. Wai muka yi auren a haka take nufin za mu zauna?
Ai dama Hausawa sun ce duk inda ya ja ruwa shi ruwa kan doka. Da a ce wani abu shi a kan ita ba, da hakan duk bai faru ba.
Yanzu kana nufin idan muka yi auren da ita ma haka za mu zauna babu ladabi ba biyayya, haka kawai za mu zauna?
A of course, of course. Saboda ai ba ta hanyar Allah da Annabi aka yi tafiyar ba.
Tir! Wallahi na jawo kaina. Na jawo kaina zan auri yarinyar da ba aji na bace. Yarinyar da bata isa ta zo kusa da ni ba. Look at me. Kalle ni proper from down to up. Look at me da Allah. Eh?
Ai dama an ce duk wanda ya hau wajen kwaɗayi a tashar wulaƙanci yake ƙarewa.
To dariyan me kake? Ko bakin kuɗi ne? Ka san ni fa a rayuwata ba na son munafurci, come direct kana dariya ni ba na son haka.
Sai shiru.
Ta bani mamaki matuƙa. Yadda na ga tana ta murmushi ta saki jikinta da shi. Sai wani matsawa jikin shi take kamar za ta shiga cikin cikinsa.
Ai wannan kaɗan kenan daga cikin aikin mata. Yanzu za su canza maka idan sun ga abin duniya.
Na yi mamaki matuƙa yadda na ga ta saki jikinta sai wani kwarkwata take tana fari da ido. Kai ka ce za ta shiga cikin jikinsa.
Ai shi yasa tun farko ban so ka je ka samu babanta ba, ka ce a ɗaga bikin ku.
Na yi kuskure matuƙa. Na yi kuskure ne haka. Kuma na yi kuskure na bai daɗin bakinta ya rinjaye ni ya yi tasiri a cikin zuciyata. Amma yanzu zan ɗau mataki. Zan fito mata a kalata.
To me za ka mata?
Gun mahaifinta zan koma. Na ce mishi na shirya. Yanzu na da azabar auren mu. Sannan a sa biki nan da sati 2.
To shikenan, in dai kana ganin hakan mafita ne kawai a yi.
Ya in na gani, ai dama ni ake jira a gidansu. Kuma dama ni ɗaga bikin da kaina. To tun da na ɗaga yanzu na dawo zan yi auren. Kuma zan yi mata wayo.
Ramlat! Ramlat! Zo in ji mahaifi.
Yawwa.
Jabir ya same ni yake gaya min cewar ya ganki da wani a ƙofar gida cikin mota kuna hira. Shi wannan ɗin da ya zo, shi kuma waye shi?
Sunan shi Najib.
Najib. To waye ko Najib?
Shi ne wanda zai maye gurbin Jabir a cikin zuciyata.
Ni zaki maida mutumin banza, ni zaki maida mutumin wofi. Duk fatashin da ake a kanki dan a nemo miki mutunci, mu shi muna tufka kina warwarewa. Ki kalli idanuna, ba ma kya jin kunyata? Ba kya jin kunyata sai ka ce ba fulatana ba. Kina gaya min zaki ɗauki wani daga cikin zuciyarki ki dasa wani? Saboda kawai Allah ya kama cikin zamani ne 'ya'yan iska. To bari in gaya miki, daga yau sai in ƙara gani kin fita har ma kina tunanin zaki zance da wani. Na riga na ba da ke, Jabir shine naki, ba kuma wani ɗan iska da zai zo min ya tarotsa min tsare-tsare. Tashi ki bani waje. Ke kuma ina gaya miki, ke kike ɗora yarinyar nan akan irin wannan hanyoyin. Wallahi tallahi ba fa na son in yi miki abu wanda zan bar abun kunya fa.